Ka ɗauki Annabi Musa, ka ɗauki Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda su ne annabawan da suke biye kafin bayyana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duka wa'innan suna da mu'ujizozi da Allah ya ba su. Idan ka dubi Annabi Isa, Musa alaihi salatu wassalam, yana da mu'ujiza guda biyu, yana da mu'ujiza guda biyu manya. Mu'ujizarsa ta farko ita ce sanda da Allah ya bashi, wanda idan ya buga kan teku sai tekun ta tsage, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Suratu Taha, ya ce: "Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?" Sai ce: "Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami." Sai ce: "Waliya fiha ma'arib ukhra." Sai Allah ya ce: "Qala alqiha ya Musa." Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Sai Allah ya ce: "Qala khuzha wa la takhaf, sanu'iduha sirataha al-ula." Kaga mu'jiza ta farko kenan. Mu'jiza ta biyu, sai Allah ya ce: "Wadmum yadaka ila janahika." Sai ce: "Takhruju bayda min ghairi su'in ayatan ukhra." Allah ya ce: "Linuriyahu min ayatina al-kubra, idhhab ila fir'auna innahu tagha." Kaga mu'jiza ta biyu kenan. Mu'jiza ta farko sanda ne Annabi Musa yake riƙe da ita, yake zuwa ya kiwo da ita. Allah sai ya tambaye shi ya ce: "Menene a hannunka ya kai Annabi Musa?" Sai ya ce: "Sanda ne a hannuna, kuma wannan sandan amfanin da nake da ita shine nakan gida a kanta in na gaji, sannan sometimes nakan yi amfani da sandan in kora dabbobi na da ita. Sannan bayan wannan kuma ina da wasu bukatu da nake yi da ita na yau da kullum." To shi da Allah ya ce: "Kala alqiha ya Musa." Daga cikin amfanin sandan, ta yi amfani a abubuwa guda biyu. An bayyanta mu'ujizan ta yi amfani a cikin abubuwa guda biyu. Na farko, sai Allah ya ce jefar da sandan. Yana jefar da ita, Allah ya ce: "Fa idza hiya hayyatun tas'a." Sai sandan ta rikide ta koma macijiya. Sai Allah ya ce: "Qala khuzha." Domin da ta riƙe ta ta koma macijiya, Annabi Musa ya tsorata. Dan ka duba cikin Suratul Qasas, an ce har sai da ya gudu. An fahimta? To da ya gudu ne sai Allah ya ce ya dawo ya kama ita wannan macijiya, za ta koma kuma sanda. Ya Allah ya ce: "Qala khuzha, kamata, sanu'iduha sirata halula." Za mu mai da sanda, za mu mai da wannan macijiyar ta koma sanda a yadda take a karan farko. To da ya dawo sai ya kama maciji, yana kama ta sai ta koma sanda. Bayan ta koma sanda, sai Allah ya ce masa: "Wadmum yadaka." Ya ce: "Dunkula hannunka haka, ila janahika, ka mai da shi cikin jikinka ta gefen hammatanka, takhruju baida." Idan ka manna ta ta shige haka, idan ka fito da ita za ga tana haske, tana haskakawa. Allah ya ce: "Ayatan ukhra." Wannan ma wata mu'jiza ce ta daban. Allah ya ce: "Linuriyahu min ayatina al-kubra," dan mu nuna mishi ayoyin mu mafi girma. To daga nan ne za mu gane ita sandan ta ina yayi amfani da ita ta zama mu'jiza. Yayi amfani da ita ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, idan ka harba cikin Suratul Ahadin, kana zuwa daidai aya da ya ce "Qalu ya Musa", da aka kira masihirta za a buga tsakanin masihirta da kuma Annabi Musa. Sai suka ce: "Qalu ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa." Ko dai kai ka fara jefa sandanka, ko mu fara jefa namu. Sai ce: "Qala bal alqu." Sai ce: "Ku fara jefa naku." Suna jefawa sai wayannan sandunan nasu sai zama macizai. Fa alqa fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Kawai sai ta mishi rufa ido, sai ga gasu nan suna yawo. Sanda ce amma ta koma non living thing ne, kuma sai koma living thing. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Sai Annabi Musa sai ya tsorata. Allah ya ce: "Kunna la takhaf." Sai muka ce wa Annabi Musa: "Kaka tsorata, in aka antal a'ala, yau kai ne a sama. Fa alqi ma fi yaminika, jefa abin da ke damanka, talqafu ma sanau." Zaka ga ta haɗiɗiye abin da suka jefa. Yana jefawa kawai sai ta haɗiɗiye shi. Shikenan sai ga masihirtan nan sai suka faɗi suka yi wa Allah sujuda. Da suka yi sujuda sai suka ce: "Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa." Kaga amfaninta na farko a nan, ta haɗiɗiye sihirin wa masihirtan Fir'auna. Amfaninta na biyu shine lokacin da ya je zai wuce teku, wannan tekun da ta raba a nan Misra. To a lokacin da Fir'auna ya biyo Annabi Musa, Annabi Musa ya ruga da shi da jama'arsa. Da ya hango ga Fir'auna nan kuma gashi yanzu ba hanyar da za su bi su gudu. Yanzu shine ya zama gaba kura ba ya siyaki. To shine jama'ar Annabi Musa da suka hango ga Fir'auna nan zuwa da jama'ansa, suka ce mai qala ashabu Musa inna lamudrakuna, suka ce to ta mu ta gare. Sai Annabi Musa ya ce ina, qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Wallahi bata kare ba, dan a nan akwai Ubangiji na kuma sai nuna mana hanya. Daga nan ne sai Allah yayi wa Annabi Musa wahayi, ya ce ya bugi tekun da wannan sandan. Yana bugan tekun, Allah ya ce sai ta rabe gida biyu, ta koma ta daskare. Sai suka bi cikin tsagon cikin wannan teku, sai suka ratsa suka wuce. To abin tambaya a nan, Annabi Musa ya yi wafati ya koma ga Allah, shin wannan mu'jizar tana aiki ko ba ta yi? Eh, ba ta yi. Annabi Musa da ya rasu, mu'jizar ba ta ci gaba da aiki ba, kuma ya tafi da kayan shi. Haka fito da hannu da yake daga cikin hammatansa ta yi haske, shi ma wannan mu'jizan ba ta sake aiki ba tun daga lokacin da ya koma zuwa ga Allah. Idan ka koma kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yana da mu'ujizozi kaman guda biyu zuwa uku. Daga cikin mu'jizar da Allah ya bashi shine yakan raya matacce bayan ya mutu da izinin Allah. Allah ya ce wa istuhyil mauta bi izni. Annabi Isa, kana raya matattu da izini na. Da haka idan mamaci ya mutu, Annabi Isa yana iya zuwa ya ce ka tashi da izinin Allah, kuma sai ya tashi. Sannan ya ce ka mutu ka koma da izinin Allah, kuma sai ya koma. Sannan daga cikin mu'jizarsa ta biyu, wa tubri'ul akmaha wal abar aw abrasa bi izni. Sannan kana warkar da guragu, kana warkar da makafai da kuma wa da izini na. Sannan wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Sannan ina ba ku labarin yanzu idan kowa ya fito daga gida yanzu, daga kai sai iyalanka, ka san me ka ci daga gida kafin ka fito. Amma Annabi Isa yana iya baka labarin abin da ka ci ba tare da ya gani ba, kuma zai iya baka labarin abin da ka aje a store ɗinka. Allah ya bashi wannan a matsayin mu'jiza. So yanzu abin tambaya, wannan mu'jizan da Allah ya ba wa Annabi Isa tun daga kan Injilan da Allah ya saukar masa har zuwa wa'annan mu'jizan da muka lissafa guda uku, suna aiki? Ba sa aiki, domin ya tafi da kayansa, tare da cewa ba mutuwa ya ba, amma wa'annan mu'jizar ya riga ya gama aiki tun a zamaninsa. To amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lissafin rasuwansa shekara 1000 ne da yankai. Daga cikin mu'jizar da Allah ya ba wa manzon Allah, mu'jizatul kubra ita ce Alqur'ani. Amma Annabi ya rasu ko bai rasu ba? Ya rasu. Amma mu'jizarsa tana nan ko ba ta nan? Tana nan, kuma tana nan ila yawmil qiyama. Kaga baya nan, amma wa dinuhu baqin ila yawmil qiyama. Addinin sa yana nan har zuwa ran da za a tashi kiyama. To kaga bambancin mu'jizar Annabi Muhammad da mu'jizar sauran annabawa. Su duk mu'jizar su ta gama aiki a lokacin da aka aiko su, da manzancin su ya wuce, ta mu'jizar ta daina aiki. Amma manzon Allah ya rasu, amma har yau Qur'anin da Allah ya saukar masa, har yau ba a ƙure ilimin da ke cikinta ba. Bayan rashin ƙure ilimin da ke cikinta, sannan mutane ba su iya canza ko da harafi ɗaya ba. Ni da kai yanzu, da za ka yi wani rubutu yanzu, ko ka yi chatting, ko ka yi text, zuwa an jima sai text ɗin ya disappear. Idan kana so ka sake yin sabo, ba za ka rubuta abin da ka rubuta da ba, ba zai yiwu ba. Sai ka ga akwai canji na kalmomi, ko ka rage ko kuma ka ƙara saboda yadda ka rubuta da su. Amma Alkur'ani da Allah ya saukar da shi, har zuwa yau babu wani sura ƙwaya ɗaya da ya bace. Kuma wani abin mamaki da zai baka mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya raye aka hada Qur'ani cur yadda kake ganin shi, wannan mushafi da muke da shi Usmani. Manzo Allah baya raye aka yi wannan hadan jam'ul Qur'an. Manzo Allah baya raye, saboda ai muna da ruwayoyi ingantattu guda bakwai. Daga cikin shahararrun ruwayoyin akwai Warshu wanda aka ruwaito daga wa? Daga Nafi. Akwai kuma Hafsu wanda aka ruwaito daga Asim. Wayannan shahararru ne wanda muke karantawa a zaure da masallatai kuma ake tafsiri da su. Banda su akwai irin su Qalun, akwai irin su Qumbul da sauransu. To kaga wa'annan ruwayoyin a lokacin kaga duk a cakuɗe suke. A zamanin Sayyidina Usman ne sai aka ce a tattara shi a ruwaya ɗaya.
Dai ya zamanto cewa sauran ruwayoyin suna nan, amma yanzu muna da ruwaya ɗaya cir Qur'ani guda ɗaya wanda ya kwafi guda shida. Kaga wannan duk bayan rasuwar manzo Allah ne. Kuma ko da aka zo jam'ul Qur'an a zamanin Sayyidina Abubakar, sai da aka je abin da ya sa ma aka hada Qur'anin waje ne, tunda a da rubutun Qur'anin duka zaka samu wasu ɓangaren Qur'anin na jikin bishiyoyi, wani na jikin fata, wasu na jikin duwatsu. Sannan sahabbai suna da haddashi aka dama abin da yake asali su haddacewa suke yi. Shi yasa zaka ji Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun, sai ce me? Fi suduril ladzina utul ilm. Wannan ayoyi ne bayyananu, amma mun kimsata a cikin wa? A cikin zukatan wa'inda muka bawa ilimi. To a zamanin ana zuwa a yaƙi sai a kashe sahabbai da yawa, kuma mahaddata Qur'ani ne. To daga baya sai aka yi lissafin cewa idan ana yawan kashe sahabbai, to mahaddatan ai za su kare. To wani kuma abu aka bar wa 'yan baya domin su gaji wannan littafin? Shine sai aka zo aka jam'uhu, jam'ul Qur'an na al-awwal, wanda in ka je ka karanta littafin Ulumul Qur'an na Imam Suyuti, wanda kamar Al-Burhan kenan ko Al-Itqan, Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, zaka tadda wannan jawabi a ciki. To idan mun fahimci wannan da kyau, za mu fahimci cewa kaga kenan manzo Allah ya bar duniya ma Qur'anin ba a haɗa shi haka a mushafi ɗaya ba. Yana ina? Yana zukatan wa'inda aka ba wa ilimi. Amma haka Allah ya kara Qur'anin, ya taske Qur'anin, duk da manzon Allah baya duniya, Qur'anin ya ci gaba da naso har zuwa yau. Ba iya canza ko da harafi ɗaya ba. Kuma ilimin da ke ciki ma sai zamani ne ma ke zuwa yake ƙarawa, yake ƙara gaskata abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Qur'ani. Wannan kuma kana so ka fahimci wannan, sai ka je ka karanta Quran and Science, wanda za a ga malamai su yi rubutu da dama dangane da abin da ya shafi science ɗin da ke cikin Qur'ani da kuma al'amura da suke na kimiyya wanda a cikin Qur'ani aka same su. To kaga yanzu wannan Alqur'ani mu'jizatul kubra ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na taba karanta wani kissa na wani matashi wanda yake banasare ne. Allah ya bashi fikira da ilimi. Ilimin da Allah ya bashi sai ta kai ga yana iya zuwa ya rubutu ya caccanza abubuwa, kuma ba kowa zai iya ganewa ba. Sai wani malami na addinin Musulunci a wannan lokaci sai ya ji cewa wannan yaron da zai musulunta, to ba ƙaramin garkuwa zai zama wa addinin Musulunci ba, saboda irin fikira da Allah ya bashi da ilimi da kuma kaifin hadda, amma kuma ba nasare ne. To sai malamin wata rana sai ya karambani, sai ya gwada wa yaron tallan addinin Musulunci. Sai matashi ya ce Allah ya kiyaye shi, ba zai musulunta ba. Ya ce shi da Musulunci har abada. To ana nan wata rana sai wannan yaro sai ya dawo wajen wannan malami, sai ya ce mashi na zo zan musulunta. Ya ce a kai da kace kai da Musulunci har abada, kuma kai ba ma ka ƙaunar Musulunci, me kuma ya dawo da kai zaka musulunta? Sai ya ce abu ɗaya ya dawo da shi. Ya ce me ya dawo da kai? Sai ya ce shi ya gwada ne. Ya ce ya ɗauki Bible, Old Testament, New Testament, ya ce ya gwada canza wasu abubuwa a ciki. Ya ce kuma aka buga aka kai kasuwa, ya ce ba wanda ya gane. Ya ce ba wanda ya gane. Kuma aka ɗauke shi a matsayin word of God. Ya ce amma da ya tashi sai ya ɗauki Kur'ani, sai caccanza abubuwa a cikin Kur'ani. Ya ce shi ya san irin makircin da ya yi. Ya ce da ya sa aka buga aka shigar da shi kasuwa, ya ce kafin sati sai ga jawabi an gano wannan makircin, sai kuma ga sanarwa cewa Kur'ani mai sifa kaza da kaza, mutane su kiyaye shi, an caccanza wani abu a cikinta. To shi ka hanya na farko da Allah ya iya ba da aka ga aka kare Alqur'ani, dama ya ce inna nahnu nazzalna zikra, sai ce me? Wa inna lahu lahafizun. Hanya na farko da Allah ya taimaka wajen kare Qur'ani shine haddanta. Shi yasa ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, sai ya ce me? Fahal min muddakir. Allah ya ce mun sauwake Alqur'ani, sauwaƙewan wajen haddace shi, sauwaƙewan da wajen fahimtar ma'anansa. Malam, wani littafi ne zaka iya gani yaro ɗin shekara 7 ya haddace shi ba Alqur'ani ba? Wani littafi ne? Wallahi Alqur'ani kaɗai ke da wannan mu'jiza. Ɗan shekara 7 Ka miƙar da shi, za ga ya karanta maka Alkur'ani kuma ya haddace ta, kuma duk inda ka shiga zai iya kawo maka ita, kuma ya kawo maka lissafin ayoyin da suke ciki. Amma ba shi wani littafin ka ce ya haddace ka gani, zai zama matsala. To don ka fahimci cewa wannan yana daga cikin hanyoyi da Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi wajen kare Alkur'ani. Abu na gaba na gani da Alkur'ani shine Allah ya saukar da Alkur'ani saboda abubuwa guda uku. Na farko, Allah ya saukar da shi don mai imani da shi. Sai yasa ya ce alif lam mim, sai ce me? Zalikal kitabu la raiba fi, sai ce me? Hudan lil muttaqin. Wannan littafi babu kokonto, ba shakka a cikinta. Na farko, ana so mu imani da shi, ka yadda wannan Alkur'ani daga Allah yake, kuma ka yadda ba a rage komai ba, kuma ba a ƙara komai ba. Abu na biyu, Allah ya saukar da shi don mu karanta. To kaga yanzu nan dukkaninmu ba mu da shakka, insha Allah duk mun imani da Alkur'ani, kuma yadda da Alkur'ani yasa ka zo masallaci kake sallah. To yanzu me na biyu? Karanta shi. To yanzu karantawan, muna karantawa? Dan abu na farko, buƙata na farko mai imani da shi, buƙata ta biyu sannan mu karanta. To yanzu karantawa muna yi? To wani zai iya gaya maka rabon da ya karanta Qur'ani tun Ramadana ta bara, sai dai kawai in ya wuce ya ji an saka a shago ko a mota ko a gida dai ko a waya ji ana ji, amma shi dai ya buɗe ya karanta yana da wahala. Kuma da za ka san wani sirri dangane da karatun Alkur'ani, ba za ka bari ba, domin irin albarkan da ke ciki cikin karanta ta ya wuce lissafinka. Ah, to me yasa za ga yanzu muna da hawan jini, muna da depression, muna da duk wata matsaloli da kake gani ana fama da shi na zuciya? Wala daga cikin abin da ke haifar da su akwai kauracewa Alkur'ani. Saboda ba yadda za ka kauracewa littafin Allah kuma matsala bai biyo baya ba, domin tana haskaka zuciya kuma tana gyara zuciya. To bayan imani da shi sai karanta shi, sannan bayan karanta shi sai me kuma? Sai aiki da shi. To nan kuma wata matsala ce, shin ana aiki da Alkur'ani? A'a. To in gwamnati ba ta da shi a constitution nata, amma dai akwai al'amuran da suke da alaƙa da Alkur'anin da rayuwarmu na yau da kullum, muna ɗabbaka shi a aikace? Me Kur'ani bai tattauna ba? Abin da bai tattauna ba. Amma da zaka kalli rayuwar musulmi a yau, ka karanta Alkur'ani, sai ka ga Kur'anin daban, rayuwarmu daban. Kur'anin daban, rayuwarmu daban. Ga abin da Kur'ani ya ce a yi. To shi yasa za a ga irin yadda wasu wanda ba musulmai suke wa musulmai kallo, to in sun karanta Kur'ani sai su ga ko musulman sun saba da abin da Alkur'ani ya faɗa. Duk da kasantuwan cewa daga cikin albarkan da ya mana a duk addinan da ake da su a yau a duniya, kama daga Yahudanci har da Christianity, babu al'ummar da ta kai al'ummar musulmi kwatanta aiki da littafinta. Babu wannan al'ummar. Amma yanzu idan ka kalli addinin Christianity da Yahudanci, ai kullun ƙara lalacewa suke yi. Dan yanzu an kai matakin da lalacinsu ya kai a coci ana iya ɗaura auren jinsi. Ba yi? Suna yi a coci. Kuma fasto ne zai zo ya sa musu albarka, wani mace za ta aure mace, namiji zai aure namiji. Muku abadan ba za ka ga wannan ba. Duk da an taɓa yunƙurin wannan abin a ƙasan Faransa. Ko YouTube ka je ka yi searching cewa Faransa ta ba da dama, tunda su na masu auren jinsi in sun zo masallatayyar musulmi ana ɗan kyaransu, ana ƙyamarsu, to gamata a musu masallacinsu na daban da limaminsu. Kuma Faransa ta yi wannan. An samu limami ɗan auren jinsi kuma ya ɗora auren jinsi, amma bai ɗore ba. Dan da ɗaya daga cikinsu ma wanda aka ya naɗa kanshi a matsayin limamin da zai dinga ɗaura aure na jinsi, ka je kai searching a YouTube, ina ji shekara 2 da suka wuce ko shekara 1, yana cikin motan shi wani ya harbe shi da bindiga, ba san kowaye ba, ya kashe shi. So za ku fahimci cewa duk yadda ake ƙoƙarin a jirkita addinin, abin bai yiwuwa. To ka je ka duba yanzu a Faransan, wannan abin ya dore bai dore ba? To wani limami za a samu yayi wannan? Musulmi kuma? Ai ba zai yiwu ba. Sai dai ya shiga rigar musulunci da sunan musulunci, amma dai ba dai musulmi ba. Saboda ga abin da littafi ya faɗa, ga abin da Alkur'ani ya faɗa. To shi yasa za mu fahimci cewa Daga cikin abin da ya taɓarɓarar da rayuwarmu a yau, bayan matsalar da muke da shi gaba da imanin karantawa, to sai abin da ya shafi wa aiki da shi. Da a yau ana aiki da Alkur'ani, to da duk matsalolin da kaga ana fama a cikin al'umma, to da babu shi a yau. Amma yau ana wayan gari musulmi zai kashe musulmi dan wanshi. Da Allah, Qur'ani ya koyar da wannan? Makwabci ya ci amana makwabci dan wanshi, Qur'ani ya koyar da wannan? Musulmi su ɗauki makami su ringa kidnapping ƴan uwansu musulmi, suna amsan kuɗin fansa. Yanzu mafi yawanci wanda suka zama victim a arewacin Najeriya game da kidnapping nan, garkuwa da mutane, musulmai ne. Kuma wa'inda suke kidnapping nasu musulmai ne, ƴan uwanmu. Suna ikirarin cewa su musulmai ne. Har ma wasu lokuta ma in wasu al'amura na ibada ya taso, ka gansu su ma a ciki, su ma suna da nasu masallatayyar. Ina musulunci ya koyar da wannan? Kaga kenan me ya ja mana? Rashin aiki da littafin. Wanda da za mu ɗauko constitution ɗin rayuwar mu gaba ɗaya mu ɗora shi akan mizanin Qur'ani da Sunna, to wannan rayuwar da ba kaskancin da musulunci yake ciki da ba shi yake gani ba yanzu. Mataki na gaba shine, marhala ta gaba shine bayan wa'innan abubuwa guda uku, so akwai ita kanta aiki da Qur'ani take yi wa rayuwarmu, wanda sai ka tsaya ka karanta Qur'ani kake iya fahimtar haka. Na farko, Qur'ani yana shiryar da mu. Daga cikin duty na Alkur'ani shine ya shiryar da mutane. Ya za ka gane haka? Kuma cikin Suratul Isra'i, Allah da kansa ya ce inna hazal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Kaga duty da farko kenan. Qur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanya mafi daidaituwa. Kenan idan ka ba Alkur'ani zaka shiryu. Shi yasa daga cikin albarkan Alkur'ani, idan an karanta ma kawai, wallahi in ka saurare shi kana iya shiryewa. Shi yasa mutumin da yake da fama da kekeshewar zuciya, zuciyar shi ta kekece, ta nitse cikin saban Allah, wallahi idan ya zulumci karanta Alkur'ani, ko ya ji a karanta ko a karanta ma'anar ya saurara, ya ba da lokaci ya ringa bibiyan wa'azzuka, ba wa'azi da ake tashiri ta, a'a, asalin wa'azi da ake mai da hankali a karantar da addini, ba hira ba, wallahi yana samun shirya. Zan ba ku misali da wani mutum ɗaya. Akwai shekaran jiya wani yaro matashi, duka shekarunsa ba su wuce shekara 25 ba. Ya ce min shekaransa 25, ya yi karo da wani karatu na a TikTok. Da ya karo da karatun a TikTok, wannan karatun kaɗai ya canza rayuwarsa. Amma fa abin da yake ban labari, ni kaina ciki nake da mamaki, domin karatun an yi ne akan sallah, an kawo hadisai, an kawo ayoyi. Ya ce da ya saurari karatun, ya ce to ni malam, ya ce na farko Allah ya taimake ni na karatu ya kai ni ƙasar Ghana. To a nan ne rayuwata ta canza, ta lalace. Ya ce kuma karatun da na je karatun boko ne. Yasa kaga wani lokaci illan karatun boko ba addini kenan. Illar da take mana mu musulmai ya fi amfani da take kawowa idan kai karatun boko ba addini. Ya ce da ya tafi can, ya ce tun ina shekara 15, kaga daga shekara 15 zuwa shekara 25 shekara nawa kenan? Shekara nawa? Ba shekara 10 ba? Ya ce so ɗaya ya taɓa azumi, ya cika azumi. Yi azumi ne aka kai 29 ko 30, ya ce wala so ɗaya ya taɓa ya rayuwar shi. Ya ce azumi in ya zo, ya ce in ya yi da yawa ya azumi 15 ko ya azumi 18 ko 15 ko kuma ƙasa da haka. Ya ce idan ya yi wannan, to daga nan ya daina kenan, har a gama azumi ba zai sake azumi ba. Ya ce kuma sallah ba a magana, ya ce sallah kan ba a yi. Ya ce malam, bayan wannan, ya ce ga neman mata. Ya ce bayan wannan kuma ga harkar yahu yahu. Ya ce duk wa'innan abin da na lissafa maka malam, ba wanda ba na yi. Ya ce kuma yanzu haka a cikinsu nake. Ya ce amma sauraron wannan jawabin da kai da ayoyi da ka kawo, ya ce wallahi kwana na ina kuka. Da Allah yanzu bai canza rayuwar shi? Alkur'ani. Ya ce kwana yi, ya ce bai iya samun aminci ba sai da ya samu namba na.
Da na mashi wa'azi na ce lokaci bai kure maka ba, domin Allah ya ce alam ya'ani lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah wa ma nazala min al haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitab min qabl fa tala alaihim al amad fakasat qulubuhum. Allah ya ce wa kasirun minhum fasiqun. Allah ya ce lokaci bai yi ba da za ku gyara rayuwanku. Yanzu wannan fatashi ne ta bayyana. Ka je ka ga matasa da yawa, ba yanzu azumi na zuwa ba, akwai matasa da yawa da ba sa azumi. Sallah ma kakkai haddis wala haraj. Ka kalli masallatai mu da asuba akwai matasa? Na rantse maka da Allah, in ka zo wani unguwa sai ka ɗauka ba a taba matasa a unguwan ba. Sai an fara wani biki sai ka ga matasa sun fito, sai ka ɗauka cewa wannan matasan baki ne ko kuma yan unguwan ne. Amma ina ne ya ake in ana sallah ba a ganin su a masallaci? Sai sanda aka fara wani match na ƙwallo sai ka ga matasa da yawa. Amma a sanda ake karatun Qur'ani ko ta muhadara ba ka ganin wannan matasa. Ka kalli matasan mu at this age, 25 years, 20 years, na rantse maka da Allah da yawa ba sa sallah. Shi yasa za ku ga hikimar da ya sa manzo Allah ya ce yaron ka tun yana shekara 7, dan ya san al'amar, annabi ya sani ne al'amarin sallah. Na rantse maka da Allah ba a tafkanta daga sama. Duk wanda ka gan shi yana kula da sallah, akwai effort na iyayen shi tun yana yaro. Domin ada ce, idan ta zama maka al'ada sai ka ji baka jin wahalarta. Ko mu yanzu da muke jin cewa za mu iya sallah a jam'i ba tare da muna jin wahala ba, ko mu tashi sallah asuba ba tare da, wallahi akwai effort na iyayenmu wajen tsaya mana akan haka, har abin ya bi mana jiki cewa in baka yi baka jin daɗi. Amma wanda bai samu wannan foundation din ba, wallahi baya iyawa. Shi yasa manzo Allah ya ce yaran ku tun suna shekara 7, annabi ce ko umurce su da sallah. A wannan shekara 7 da yaro yake kai ko, to kana da dama ka iya controlling ɗinsa kuma ka mai tsawa ya tsawatu. A lokacin duk abin da ka ɗora yaronka a wannan shekara 7, to in Allah ya da shi yake tashi har girmansa. Amma idan kai mistake daga wannan shekara 7 ya kai shekara 10, shine za ku ji manzo Allah ya ce idan yaro ya kai shekara 10 in bai sallah ba kuma ya bulala. Amma a wannan shekara 7 kawai za ka yi ta umurtar sai ne yi sallah, yi sallah, yi sallah. Idan ya kai shekara 7, kafin shekara 7 za ka iya ce mai sallah, amma ba za a matsa mishi ba. Amma in ya kai shekara 7 sai a riƙe wuta. To daga nan za a riƙe mai wuta har shekara 10. Kaga daga nan zuwa shekara 10, shekara nawa ka samu? Daga 7 zuwa 10 ba shekara 3 ba? To duk wani abin da ka ɗora shi wannan shekarun 3 ya saba da shi. To a shekara 10 yana dab da balaga kenan. Yana ƙetare shekara 10, to ya fara shiga sinnul bulug kenan. Kun fahimci abin da kyau? To a wannan mataki duk abin da ka ɗora yaronka in baka ɗora shi akan abin na ƙwarai ba, to daga lokacin kayi missing road kuma kayi missing ɗin wannan yaron. Saboda a wannan shekarar na 10 lokacin yake fara dimfaran abubuwa nawa na shagala. To abubuwan da ya kamata, duk abin da ya taso da shi daga wannan shekarun yake tafiya da shi. To za ga yaran da ba sa sallah, ba su damu da sallah ba, daga wannan shekarun ake samu wannan mistake din. Wani ma sai ka lissafa a ce maka waye ni akwai wanda na ji labari an ce shekar mata ce take gaya min, da ta ga wa'azin sallah sai take turo mai, sai ta ce ita mijinta shekara ta 3 da shi kenan, ta ce wallahi ban taba gani ya fita sallah asuba ba. Mata ce take faɗa, shekaran shi 3 amma taba gani ya fita sallah asuba ba. So kaga ashe nan al'amari da ake nuna mana Qur'anin nan da ake magana, kaga yahdi yana shiryarwa idan an karanta shi. To shi yasa za ga yaronka a wannan matakin na shekara 7, an yi lokacin da yaro na lokacin idan na tashe shi daga bacci zuwa sallah asuba ina shan wahala sosai kafin ya saba. Kuma duk uba za ka ga cewa yana experiencing wannan matsala. Don lokacin ba abin da ya fi tsaya min a kai ya min nauyi irin in tashi shi je sallah asuba. So amma da Allah ya taimake ni aka ɗauki shekara 2 a haka, to yanzu na mai kira ɗaya nace tashi sai ga ya tashi, kuma babu nauyin bacci, sai ya je alwala ya zo tafi. Saboda yanzu yawa ya saba, a ba da kafin ya saba na sha wuya. Kaga kenan yana nufin cewa daga matakin idan abin ya bi jikinsu, su kansu za su ji abin yanzu ya zama normal. Amma kafin ya zama fa an dinga fama kenan. To dan ka fahimci annabi yayi gaskiya da ya ce ku umarci yaranku a shekara nawa? 7 su yi sallah. To wannan yana daga cikin mataki na abin da ya shafi yadda za mu samu shiriya. To shi yasa ya ce inna hazal qur'ani yahdi lillati me hiya aqwam. Kaga duty na farko kenan. Duty na biyu, Sai ce wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Qur'ani yana bishara zuwa ga mu'minai waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai. Yanzu bisharorin da Allah ya mana na lahira, a ina muka same shi? A Qur'ani ne. Bisharar da Allah ya mana na duniya, a ina muka same shi? A cikin Qur'ani ne. Yanzu idan ana maka labarin ni'imar da ke cikin aljanna da abubuwan da masu imani za su samu, na rantse maka da Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi. Lokaci ko? To, an ce lokaci yayi. So dama mun galibi darasin mu in mun fara mukan raba gida biyu ne. So dama abubuwa biyar zan kawo wanda Qur'ani ke yi, ko zuwa shida. Guda nawa muka kawo yanzu? Guda biyu ko? Wai bashiral mu'minina ko? To za mu tashi al-bushara. Qur'ani yana bushara insha Allah ta'ala. Duk lokacin da muka sake waiwayowa Allah da sai mu tashi kan wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafi da ko baki ɗaya. Subhanakallahumma hamdika ashhadu.